Za mu koma wurin malamin hadisi, wato Malam Abubakar Absalam Baban Gwale, domin mu je raddi ga mutanen da suka taƙaitu da Alƙur'ani kaɗai tare da watsi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Baban Gwale, gare ka.
‘Yan uwana, ita sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda aka bayyanar da ita, tabbatacciya ce, kuma dalilai masu yawa suna nuna lalle akwai ta, kuma ita ce take gwada mana yadda za mu yi aiki da Ƙur'ani, kuma ba cin karo take da Ƙur'ani. To tunda akwai mutanen da ba su yarda da ita sunnar ba, wataƙila muka kafa hujja da hadisai da yawa za su iya cewa wannan ku ta shafa, kanku ake ji. To bari mu kafa musu hujja da Ƙur'anin shi kansa, na biyu kuma da yare shi kansa, yaren na Larabci, sannan kuma da hankali, sannan kuma sai tarihi, sai kuma yau da gobe. Misalai ɗaiɗai biyu ya isa. Shi Alƙur'ani da kansa, wanda duk yake taƙamar bin Alƙur'ani, to wataƙila saboda Alƙur'anin ne da kansa ya ce abu Ƙur'ani. To kuma shi ma da kansa shi ne ya ce abu sunna. Tunda kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci abu Allah, ka yadda cewa Ƙur'ani ne bin Allah, to haka kuma ya ambaci abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a wani wajen kawai yakan ce abu Allah ne kaɗai, a wani wajen kuma yakan ce abu annabi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallama. To a wani wajen kuma yakan ce abu Allah kuma abu annabi, wanda wannan a hankalce tunda kaga an haɗa su duk su biyun, to ya tabbatar da cewa kowanne akwai ɓangaren da ake biyayya, ɓangaren biyayyar da ake masa, kamar yadda malami ya gabatar mana cewa manzo Allah yana da magana, yana da aikace aikace. Kuma sa'an nan shi kansa bin Alƙur'anin ai ana faɗarsa ne da sunan ko bi, ko kuma a ambace shi da suna alkitab, ko kuma a ambace shi da wani suna wanda yake ba alkitab ba. Ka duba misali, Allah subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kaga yatlu alaihim, mun duka mun yarda cewa tilawa shine a karanta kaji. To ta'alim kuma fa shine koya musu yadda za a yi aiki da Alqur'ani. Wannan na farko kenan. Sai kuma dalili na wato na lugha. Wato duk duniya ta yadda ta amince akan cewa yare ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Akwai abin da ya halatta a yare, akwai abin da bai halatta ba a yare. Amma kasancewar Alƙur'ani ji kai a wajen wanda ya ji, a wajen wanda ya ji, a wajen wanda ya ji, har a tafi a kai zuwa ga wanda aka sauko da Alƙur'ani. Wanda idan ka yi inkarin cewa baka yarda da Alƙur'ani, baka yarda da sunna ba saboda wane ne ya ji a wajen wane ya ji a wajen wane, to shi ma ai Ƙur'anin haka ne. Domin ba don haka ba, da babu inda zaka ga alifun da lamun da mimun da sadun kuma ka ce masa alif lam mim sad. Da wani zai zo ya ce alamsa, zaka ce ƙarya ne. In ka ce saboda me? Ce saboda ba haka aka karanta ba. Wa ya gaya maka? Saboda haka malamin mu ya karanta mana. Sannan a cikin Alƙur'ani zaka samu gurare daban-daban da Ubangiji ne yake tasarrufi yadda ya so kawai a cikin Alƙur'ani. Misali, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat, zuwa ƙarshe. Kaga anan abinda duka aka yadda ana karantawa shine wa huwa alladhi yursilu riyaha. An karanta yursilu riha, an kuma karanta yursilu riyaha. Ibn Kathir da Hamza da Kisa'i da Khalaf suna cewa ar-rih, jumhur kuma suna cewa ar-riyaha. Yawanci duk inda rihu ta zo ana yin wannan karatun, amma akwai inda baka isa ka karanta riyahun da rihu ba, kamar ta cikin suratul Rum. Dalili saboda a haka aka ji manzo Allah sama ya karanta, haka sahabbansa suka rawaito, a haka aka yi ta tahowa. Wa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin. Haka zalika huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Asim ya karanta bushran bayna yaday rahmati. Jumhur sun karanta nushran bayna yaday rahmati. Ibn Amir ya karanta nashran bayna yaday rahmati. Sannan wasu sun karanta nasharan bayna yaday rahmati. To kaga yadda aka kawo wannan, akwai kuma wurin da baka isa ka canja tsarin ba, a yadda ya zo haka za ka karanta shi. Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin. A cikin suratul Fatiha ne kawai ya halatta ƙira'a biyu. Amma in ka ɗauke na suratul Fatiha, akwai inda kawai da maliki ya zo, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Akwai kuma inda ya zo da maliki, kamar qul allahumma malikal mulki. Ba kai sa kuma ka ce malikal mulki ba, saboda ba a haka aka samu. A haka Qur'ani yana da yanayin ruwayarsa, ba dole sai ya bi lugha ba. Sannan a hankalce, idan kana cewa ai abin da isa saboda ita sunna tana cin karo da Qur'ani, in wannan dalili ne, to Qur'ani ma ba ka yarda da shi ba, tunda zaka iya cewa akwai wani waje da yake cin karo da wani waje. Misali, Allah subhanahu wataala ya ce fa idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Kaga nan an ce ba wanda za a tambaya game da zunubinsu, amma can Allah a cikin suratul Hijr yana cewa fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Kaga in ka tashi, abin da kake amfani da shi wajen daidaita waɗannan nassoshin guda biyu, wannan ya ce ba za a yi tambaya ba, wannan ya ce lallai za a yi tambaya, to shi ake amfani da shi in kana zaton kamar an ci karo tsakanin Qur'ani da sunna, sai ka gyara. Abu na ƙarshe, tarihi. Kamar yadda malamai suke gabatarwa, yanzu nan dukkanmu nan mun yarda cewa a Najeriya an taɓa yin wani mutum ana kiransa Frederick Lugard, wanda ya haɗe tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya a 1914. Ba ganinsa muka yi ba, amma yau da gobe ce ta tabbatar mana da akwai shi. To yanzu ɗan adam irinmu wanda ya rayu ƙasa da shekara 200 muka yadda, ballantana kuma shugaban halittar da ya zo da saƙo wanda yake da matuƙar muhimmanci. Doka za a yi ta ƙasa. Najeriya tana da constitution ɗinta. Constitution ya kamata a ce a tsari na ɗan adam ma ya isa a ce ya ishi Najeriya ga baki ɗaya. Amma ganin constitution ɗin kuma wannan bai hana a yi dokar filaye ba, bai hana a yi dokar siya da siyarwa ba. Dokar siye da siyarwa da dokar filaye duk ba sa cin karo da constitution, amma sharhi suke yi na wani ɓangare na constitution. Za a yi maka titin da zai kai ka daga Kano zuwa Kaduna. Titin kaɗai ya isa ka bi shi, amma za a yi maka danja a nan, za a yi maka zane a nan, a ajiye maka ɗan sanda a nan don ya maka sharhi da bayanin yadda al'amarin titi ya kamata ya gudana. In ba haka ba kuma sai a yi ta samun matsala. Kaga da Ƙur'ani da tarihi da yare da hankali da yau da gobe duk sun tabbatar da cewa lallai akwai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.